Musibar wannan zamanin da muka shiga, mutum ba a ma gaya manzo Allah zagi ba, shi ya kirkiri zagi mai gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba amma to ko faɗin zagin aka kai ka faɗa? A yana zaton cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da makiya ne a duniya? Ba har yanzu akwai waɗanda ba su yarda da annabtarsa ba, ba su yarda da manzancinsu ba, kuma sun yi rubuce-rubuce, sun yi mujalloli. Ai ba wai sani ne ba ai ba. Dan me za ka ɗauko karatu suka zo ka karanta mana? Ai ba zai yi ba. Ballantana ma a'a, littafin na musulmi, musulmi sun yarda da littafin, kuma an fi ka sanin wannan littafin, ba wai wani bakon littafi ba ne ka zo da shi, kuma ka zo ka dinga fassara shi da abin da kaga dama, kana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam magana da kaga dama, kuma waya a ce wai a zo a ji hujja ta. A zamanin Abu Hanifa, Allah ya da shi, aka ce masa ga wani mutum yana da awar annabta, amma an ce ba a yadda ba, ya ce yana da hujja. Abu Hanifa ya ce duk wanda ya je sauraron hujjarsa ya kafarta. Haka Abu Hanifa ya ce, duk wanda ya saurari hujjarsa to ya kafarta, domin a cikin sauraron hujja akwai nau'i na gaskatawa. Duk mutumin da ya zo yana tambayar ka me hujjarka, to akwai abu biyu. Na farko, shi kansa abin da yake kai bai gama gamsuwa ba, zai iya yiwuwa watakila ya samu wata hujja da zai bar inda yake ya dawo naka. Sannan kuma akwai alamun cewa in ka fi shi hujja zai iya dawowa naka. To watan sannan ma wanda shi ne gabaki ɗaya ba, shi ma zama irin ka. Ya mutum zai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ina da hujja, a ce wai ina hujja, wace hujja zai faɗa? Mutum zai bata Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce yana da hujja, kuma a ce wai ina hujjar ka, to me ake so ya faɗa? Ai kaga ƙara mutunta shi ne ba, ai ƙara girmama shi ne, ai bai da wata hujja. Dama ai ba wai ba mu san wato a shafan na alƙali yaro ya ce ni ban yi ta don makiya annabi ba, ban yi ta don mutanen da ba su yarda da ba su gaskata annabi, na yi ta ne don ƴan uwana da suka gaskata manzo Allah suke son shi, don mu samu nutsuwa kan nutsuwar da muke a kai. Ai ba wai ba a san cewa akwai makiyansa wani, akwai su, amma ba ruwanmu da maganganunsu, ba ruwanmu da littafansu, ba mu yarda da abin da suke, kuma ba da buƙatar cewa su zo su faɗa mu ji da gaske ne abu. Ai babu wata magana, babu wani dalilin da zai sa mutum ya bata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa miyagun maganganu, kuma ya ce ina da hujja, aka ce wai zo in ji hujjarka. Yanzu mutumin da ya zo ya zagi babanka, ya faɗi wasu miyagun maganganu akan babanka, sai ka ce to zo mu ji daidai ne watakila. Ai abokin faɗa ne wannan kawai ko? Ai bai da buƙatar wato ka ji hujjojinsa. Ai ya riga ya ma rauni tun da ya aibata ma wanda kake so, ya aibata ma shugabanka, ya riga ya gama ma rauni. Amma wai ka zo ka zauna da shi ya ƙara jawowa, ya ƙara faɗa, kuma ya faɗi hujjarsa akan dan ya faɗa haka, to ƙarshe ka ce to haka ne, haka kake so? Kana zaton daga ƙarshe zai iya gamsar da kai ne cewa abin da ya faɗa daidai ne? In ba haka ba, me neman na cewa ya zo ya faɗa? Sai dai in dama so kake yi daga ƙarshe zai iya yiwuwa ka ce to ai ni ban gane ba, shi haka ne, a iya gaya maka. Amma in dai kwata-kwata ka san wannan magana babu ita, babu kuma dama, babu alama za ka waye ta, ai zancen ka sauran hujja ma wajen ka bai taso ba. Ai bai taso ba. Ai wanda ya ce farillan alwala bakwai ne, ka ce takwas ne, sai ka ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ko sai ku tattauna. Amma mutum da ya zagi annabinka kuma ya ce yana da hujja, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Amin amin. Wa shafaqati, da tausayi, ala ummati, a bisa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wal bahs, da yin bincike, an ta'arifa ahwali, akan sanin halayen manzo Allah.